Nawa?
Eh.
Na je an kai mata magani. Sai aka ce min ai tana nan wajen ki, ce to bari in zo in gani.
Hakika ba ta nan. Ai tana gidan ta tafi gidan malam. Can ta koma an mai da ita gidan malam.
Aha, wani sabon malamin kika sake ba wancan ba?
A'a, wancan din ne dai. Wancan din ne, baka ga ba inda ya dinga faɗa. Ya dinga faɗa yana cewa dan me shi fa baya son aikinsa fa da gaggawa. Ya kamata duk abin da za a yi aka ba a hankali Allah zai ba da lafiya. Kuma dan me za a ɗauke ta, dan me za a ɗauke ta irin wannan ba za ta ji sauƙi ba. Kaga wancan da ta je ta kwana ɗayan aka mai da ita, abin ya sake dawowa. Shine na sake mai aka sake mai da ita kwana na biyu. Yanzu ka san da yanzu kwana na uku ku zuwa na huɗu kenan za ta yi. Saboda ya ce baya son ana irin wannan gaggawan. Ka gani? Shi sa yanzu na ɗauke ta sai na je na kai ta, kuma ya ce a kawo masa don wancan na biyan ukun da na kai ta, ai shine ya ce a kai masa tarwaɗa. Na kai tarwaɗan irin masu mai katon kan nan mai zuzuzuzuzuz ɗin nan, to in ta taɓa aljanin zan ga yayi zullo haka in yayi, to shikenan aljanin suna fita kenan. Shikenan na ce to na ji. Sannan kuma ya sake cewa yanzu ma cewa ya aka da take can din, ya ce zai ce a kai masa abin nan talotalo guda biyu, in aka kai su to in Allah da komai zai yi daidai, in kai masa. To sai na gama sai na tuna ashe dan autan mu Hamu ai yana da ba yana da gidan gona ba, ya zuba su wancan karan na gan su kanana kanana, na san yanzu sun girma za su isa kame. Sai in je sai in gaya masa sai ya bani guda biyu sai in je a kai masu. Ka ji dalili kenan da yasa ba a same ta ba, tana can.
Lalle ke ma ina ga Allah kin yi gamu. Allah ke ma kin yi gamu. Dan me zaki ɗauki yarinya ki kai mu wani katon banza can ba tare da kin je kin yi shawara da mu ba? Wato ke ma ke kaɗai zaki yanke maka ki hukunci ko?
Ai bakin shawara ne ba. Da na kai ta ya ce kan in kuskura in gaya wa kowa, idan na kuskura na gaya wa kowa yarinyar nan za ta mutu. Idan ta mutu kuma ni kuma ba ni ma abin sai ya bibiye ni, ni ma kaina ina cikin tashin hankali. Ka ji dalilin da isa ne shiru kenan.
Yanzu ke tsakaninki da Allah ki zo ki buɗe baki ki dibi tsabar ido na ki zo kina gaya min wannan magana. Ki ɗauki yarinya ki kai ma wani shirgegen ƙato, ƙaton banza ƙaton kwabo. Ki zo ki samu kaji girɗa girɗa ki yanke kowace rana ɗaya ki kai ma ƙaton banza a dukur a duduk a gasa masa kaji ya je ya kama ci, kuma sannan ga yarinya. Sannan kuma don tsabar ɗamsil basira ta toshiyar basira irin taki. Sannan wai kuma ki zo ki ce wai a samu wai talatalo talatalo talatalo, a'a jimina za ki kai. Allah nan gaba ma jimina zai ce ki je ki kai masa. Sannan shi kuma Hamu a'a da yake shi alkaduna giji banza ne, a ya je ki wata bayan Allah ki je ki kwaso masa ko alƙur'an ba zai baki ba. Bari in ga miki gaskiya. To bari in ga miki, kin ga daga yanzu wannan maganar an yi an gama. Ba zan ƙara yadda da a ɗauki wannan yarinya a je a kai mu wannan ƙaton zai zauna da ita ba. To ni ba da ni ba, ya ai ba ke kaɗai ce kike da ita ba, ɗa ai na kowa ne. Kuma dukkaninmu nan an ce mu an ba mu kiwo ne, dole ne mu kula da tarbiyyar wannan yarinyar da lafiyarta. Saboda haka na baki nan da awa, nan da lokaci kaɗan ki je ki zo da wannan yarinyar, ki je ki ɗauko ta ki dawo da ita, ko kuma ni zan je in tanadi lafiyayyar wani bakin wuta in je babbaka gidan wannan bokan. Bari in ga baki ki na ga shi ɗin banza, shi ɗin wofi. An gaya miki cewar gashin bakin ɓera na ba mu zuru tsoro ne. Kuma bari in gaya maki, matuƙar ina raye ni nan da kike gani ba zan taɓa yadda, ko kuma mu al'ummar wannan yankin ba za mu taɓa yadda irin wannan mummunan abin ya ci gaba da gudana ba. Saboda in mu ne yau to gobe fa 'ya'yanmu ne. Saboda haka dole ne za mu ɗauki mataki akan waɗannan ɓata garin, sai mun tarwatsa su a cikin wannan al'ummar tamu wannan ɓata garin. Bari in ga miki gaskiya, kuma maza maza ki je ki ɗauko ta, ko kuma da ke da shi duk mu haɗa a tafi da ku. A'a wai ke kina jin tsoron sa ko? Ke kina jin tsoron kar a faɗa ya mutu, to ya ɗauki ran nata. Na baki maza ki je ki taho da wannan yarinya, ko kuma ki ga abin da zan yi.
Ai wallahi sai dai ka tafi. Wallahi ba zan je in ɗauko ta ba ya jawo min bala'i da masifa bayan ga abin da ice zai same ni, ni kawai abu ya je ya same ni. Ta zamanta a can tana shan maganinta, tana yana kula da ita, ya fi min sauƙi akan ya je ya ja mana jaraba da masifa. In je na san irin wannan gidan nashi aljanu da suke da yawa, ya zo ya ja min aljanu da za su zo su kashe ni ko su lalata min rayuwata. Ba zan yarda ba. Kai faɗan ka dai ka gama, tana can garar min ta zamanta a can, za ta dawo ba. Ta kwanciyar ta ta huta, wallahi Allah tana samun sauƙi, ba zan yadda ba.
Ala gafarta malam.
To, ina sauraron ku.
Mu ne dai muka dawo.
To.
Masu maganar shadda.